Ya Allah, ina roƙonka farin ciki. Allah ka kwantar min da hankalina. Allah ka bar ni tare da mijina. Ka bar ni da shi har iya ƙarshen rayuwata. Allah na roƙe ka, idan har akwai wata mace a cikin ƙaddarar Al'amin, Allah ka sa mutuwa ta riske ni kafin wannan lokacin.
Married. Focused, untouchable, until closeness crossed a line.
Minal? Ha? Dama ke ce?
Yanzu dan na zo gidanka Alhamin shine ya zama laifi?
Ba laifi ba ne, kawai dai gudun ban su a samu matsala ne.
Ok, abin da ji ana faɗi a gari kenan gaskiya ne akan tana da kishi.
Wace ce wannan? Shegiya 'yar
Truth doesn't shout, it hides.
Alamin, kana ji?
Suspicion destroys fast. Ina da Kishi. From Halifa Investments Nigeria Limited, the makers of K Dunia and Uwargida.
Ke kin isa ki shigo min cikin gida ki fasikanci da mijina sannan ki fita da kafafuwanki? Ai wallahi in kin ga kin fita daga cikin gidan nan to gawar ki aka fita.
Alamin, kana gani?
Wallahi sai na kashe ki, sai kin san
So kake sai ta gama la'anta ni kanan za ka yi mata magana, matar ka ce fa.
So nake su yi fada, kin gane, su kace kace ta samu hanyar da za ta raba Allah.
Wai Nabila, bai ke damu ki ne? Ko kina da matsala ne a kanki?
Ina da Kishi, ina da Kishi, ina da Kishi.
Tana da mugun kishi. Yadda ki gani nan ina da kishin nan, haka ita ma tana da mugun.
Bai kamata a ce ka zauna akan abin da bai taka karya karya ba kana ɓata ranka akai.
Wannan ne bai taka karya karya ba? Wai kin ma fahimci me nake nufi?
Ni ko na fahimci me kake nufi. Kai ne dai da baka san Minal ba sai kake zargin ta akan wannan abun, amma ni da na san wace ce ita ba zan taɓa zargin ta akan abin da bata aikata ba wallahi.
Ina da Kishi, ina da Kishi. Executive producer and concept Halifa Abubakar. Producer Naziru Dan Hajiya.
Ba ki da hankali ne?
Haba Al'amin, ka san ba ta kamata da hankali, amma duk zaman da kai baka taɓa faɗa min ba, da me zai kawo ni gidanka?
Na san tana da mahaukacin kishi, amma ban san tana taɓa hankali ba sai yau.
Ai hauka ma yanzu ka fara ganin ta a gidan nan. Wallahi ko ni ko kai ko ita, dole sai an fitar da gawar ɗaya daga cikin mu a gidan nan. To sai me? Sai me Al'amin idan an kashe ni? Idan na kashe ta na kashe ka. Ni ma a kashe ni ko banza na kafa tarihi na hukunta yar iska da ta shigo min cikin gida.
Ina da Kishi, ina da Kishi, ina da Director Ahmad Bifa.
Nabila! Ba gida!
Lallai wannan ne.
Ina da Kishi. Showing every Tuesday 8 p.m. on our YouTube channel, Asa Movies.
Wala Umma ko yanda nake jin daɗin zaman gidan nan kaman kan in koma.
Kin ji Lela? Kin ji ta ko? To da yanzu saboda sakarci da na baki shawarar da farko baki kika ba ke yan daɗi miji kika ce ba za ki dawo ba?
Ai mun sai ka ce da gaske.
To ai gaske ne.
Kai Faruk, ka goge min motar?
Ina goge.
To alhamdulillah.
Barka da fito.
Barkan ku. Wato kin tara su a nan kuna shagalin.
To ba kai ka ba?
Dadi bismillah.
Alhamdulillah.
Daji ka zo ka zauna.
Oh, ku yi abin ku, ni zan fita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ke? Me kika dawo yi a gidana? Na ce me kika zo yi a gidana? Ko biki ji ba?
Gidanki? Yaushe kuma ya zama gidanki? Gidanki ko gidana?
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ke ce nake so in yi wa duka gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani da kewa 'yan mata, samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce nake yawan zance, har ma wajen ke ce. Wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne, kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida. Nake yawan zance har ma wajen ke ce, wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne, kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida.
Abba.
Na'am.
Don Allah Abba, ku yarda da ni. Wallahi Abba, na yi nadamar abin da na aikata, shi sa na dawo gida.
Halisu, ni ba ki min laifin komai ba. Mamanki za ki ba haƙuri. Ta yafe miki.
Umma, Don Allah don Annabi Umma, ki yi haƙuri ki yafe min dukkan abin da na miki. Haƙiƙa na san na yi butulci a gare ki saboda ba ni da wata uwa wadda ta fi ki. Iya haihuwata mahaifiyata kawai ta yi, amma ke kika shayar da ni, ke kika raine ni. Haƙiƙa baki cancanci raini daga gare ni ba. Don Allah Umma, ki yi haƙuri.
Halisa, babu wani magana da zaki kawo da mu za mu yadda da shi a gidan nan saboda kin riga kin zubar da mutum.
Ke. Ya isa haka. Halisa ko da kwana ɗaya ta baki a duniya ta cancanci ki kirawo ta da anti, balle shekaru.
Abba, magana Anta Hanifa gaskiya ce. Iya butulci Anta Halisa ta yi ma Umma. Kowa nan yana jin haushinta.
Wai ku me ke damun ku ne? Shi mutum ya yi kuskure kuma ya gane kuskurensa, me yasa ba za a yi masa ba?
Abba, Anti Halisa fa ta yi abin da ba za a taɓa yafe mata ba a cikin gidan nan. Ita kanta ta sani ai.
To yanzu ma wa ya sani ko tuban muzuru ne?
A'a, wallahi Abba, ni zuciyata fes na dawo cikin gidan nan. Wallahi ban dawo don in cutar da kowa ba. Ba ni da burin in cutar da ku, kar fa ku manta ba ni da waɗanda suka fi ku saboda ku ƴan uwana ne. Menene riba ta idan na cutar da ku? Ba fa ni da waɗanda suka fi ku. Umma, don girman Allah na roƙe ki, don Allah Umma ki yafe min duk abubuwan da na miki. Don Allah Umma. Wallahi ba ni da uwar da ta fi ki a duniyar nan. Na san babu uwar da za ta yi fushi da ɗanta. Umma, na san ko duk duniyar nan za ta juya min baya ta yi fushi da ni, na san ke ba za ki taɓa fushi da ni ba. Don Allah Umma ki yi haƙuri. Umma, Umma.
Kin ga Hanifa, dawo. Kar ki bi ta. Ki ba ta lokaci. Za ta sauko. Za ta sauko ne.
Hanif. Salim. Abba. Abba, ba za su yarda da ni ba.
Kinga. Kinga, yi haƙuri. Ki haƙuri, ki saurare ni, ki daina. Ki haƙuri mana. Ki ɗauka wannan wata jarabta ce da Allah ya miki kuma za ki ci da yardarsa. Amma kin yi laifi, kin musu kuskure da ba lalle ne ya kasancewa sun karɓe ki yanzu ba. Amma akwai lokacin da zai kasance sun karɓe ki. Lokaci ya zai wuce ne. Kin gane? Don haka ki kwantar da hankali, ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ki zama mai haƙuri, ki saurari lokaci. Komai ɗan lokaci ne. Ya. Yanzu ɗau jakarki ki tafi ɗakin ki. Ki kwanta ki huta.
Na gode Abba.
Kwantar da hankali.
Makanta ce akan wanga rayuwa, ɗimauta ce cikin wanga rayuwa. Ina fari koko baƙin an rasa ganewa. Uwar gida, uwar gida.
Umma, dan Allah ki haƙuri ki yafe wa Anti Halisa. Na san ta tuba.
Hanifa, yanzu ke har kin manta irin abin da Halisa ta yi miki? Ai na yi tunanin duk gidan nan in za a yafe wa Halisa ba ke a ciki.
Ko kaɗan Umma, ban yafe mata ba. Gani na yi tunda ba ta da tamkarki, ke ce kaɗai a matsayin uwa a gare ta, kuma idan mu mun juya mata baya, ke bai kamata ki juya mata baya ba.
Hanifa kenan. Irin wannan sanyin zuciyar taki Halisa ta yi amfani da shi ta so ta cutar da ke. Ni fa har yanzu zuciyata ba ta aminta da abin da Halisa ta zo da shi ba. Ƙyale ta kawai ta koma can inda ta fito.
Gaskiya ne Umma, amma dan Allah dan Annabi ki yi mata afuwa Umma, tunda har ta dawo gare mu, ta gane muna da muhimmanci a rayuwarta.
Yaro man kaza. Yanzu ko har kun karɓi tuban da Halisa ta zo da shi. Oh, ko da yake ma na gane ma abin da kuke nufi. Wato kuna so ku nuna min ita jinin ku ce ko?
A'a Umma, ba duk ba haka ba ne Umma. Gani na yi kamar idan muka yafe mata, yafi da a ce kuma ke ki dinga fushi da ita ta je ta shiga wani hali.
To shikenan, ku tashi ku je na ji.
Umma, kina nufin kin yafe mata?
Ku dai je kawai, zan yi tunani.
Yau Umma, ai na san ba za ki iya fushi da Anta Halisa ba, muje.
Hanifa.
Na'am.
Ki nutsu. Ki kama kanki. Ban hana ki hira da 'yar uwarki ba, amma ki san abin da za ki rinƙa faɗa.
To Umma.
Sweetheart. Sweetheart.
Na'am. Sweetheart, yaushe ka dawo? Ban ji motsinka ba, sannu da zuwa.
Sannan ki dai, ba ki nake kira ba, amma dai ke ma ki tsaya. Ina da jiba.
Ha? Baby. Me aka kawo mana? Me a ciki?
Ke kuma taki sannu da zuwa kenan.
To ka yi haƙuri. Ai ya kamata a fito mana da abin da ke ciki saboda mu ga menene ko?
Kayan shafe-shafe ne aka kawo ofis ɗinmu, na ɗiban muku guda uku uku. Sai kowace ta ɗauki wannan. Nafisa.
Na'am.
Ɗauki guda uku.
To shikenan. Na gode sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗi. Thank you so much.
Na gode.
Thank you.
Au, wannan man ne? Ni ba na amfani da wannan mai. Ai ya kamata kafin ka siyo ka tuntuɓe mu wani mai nake using.
Yanzu dai. Da murya. Ki ɗauka ki gwada amfani da shi, wani Allah a ciki akwai waɗanda za su yi miki.
A'a, ni fa ba zan yi using abin da zai ɓata min skin ɗina ba gaskiya. Ya kamata mu je store ɗin in zaɓa man da nake amfani da shi. Saboda ba zan yi amfani da abin da zai ɓata min skin ba.
Thank you, baby.
Na gode sosai. Najiba, zo nan.
Gani.
Wannan irin rashin hankali ne da baki abu. Maimakon ki appreciate sai kin tsinka da a gaban Nafisa.
Ba zan yi amfani da shi ba. Ba zan yi abin da zai lalata min jikina fa. Ta zan yi using abin da zai ɓata min skin ɗina? Ba zan iya ba wallahi.
Hello? Kina lafiya, baby na? Kin ci abinci kuwa? Ni ma yanzu nake ci wallahi. Ina gida. Hello? Baby. Ya na ji kin yi shiru? Ina fatan dai ba jikin ba ne. To ina ita Aunty Lailan, ya za a yi ta baki da yunwa? A'a. Kin fito? Gaskiya ki koma, ba na so sanyi ya kama mini ku. Ba matsala wannan ai. Bari in turo da kuɗi sai su Faruk su siyo miki. Hello baby. Lafiya? Nan za ki zo, ki zo ki me? Haba diya, ba ki san cewa cikin ki ya girma ba? A'a. Bari, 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 kina ji? Ki kwantar da hankalinki, ki bani nan da minti 30 yanzu za ki gani. Minti 30 kacal dai, gani nan.
Makanta ce akan wanga rayuwa, ɗimauta ce cikin wanga rayuwa.
Amma shi Halisa ta dawo. Anis Salim ne suka je gida suka faɗa min.
Halisa ta dawo, Hafsa, amma fa ni gaskiya har yanzu zuciyata bata aminta da dawowar ta Halisa ba.
Amma ni ma wallahi shi sa kika ga hankali na kwata-kwata bai kwanta ba. Shi sa kawai na taso na taho.
Amma shi Alhaji ce min yayi wai Halisa ta gane ta yi kuskure, ba za ta sake ba, Kuma sun yi waya da gwaggwanta, gwaggon nata ma ta gaya mishi irin halin da Halisa ta shiga da tana can.
To Allah ya sa haka ne. Mu dai abin da muke fata kenan.
Wato ke ma kenan Hafsa kin karɓi tuban nata, kin bi bayan 'yan uwanki ko?
A'a Umma. Ai idan mutum ya aikata laifi ya zo ya tuba ya nemi yafiya, yana da kyau a sake bashi wata damar Umma, a ba ta damar magani.
Hafsa, ni fa gani nake Halisa ta dawo gidan nan ne kawai saboda Hanifa tana gidan nan.
Anya ko Umma? Ba na jin fa Halisa ta san Hanifa ta dawo gida fa haihuwa. To wai shin ma idan ta san idan Hanifan ta dawo, ai shi Haidar ba sakin Hanifa i ba. Bare a ce a'a za sake ta za ta yi manna.
To, shikenan Hafsa, dama ke kaɗai nake jira in ji me za ki ce. Tunda ke ma kin yadda kin karɓi tubanta, ba wani abu. Za mu ci gaba da zama da ita, amma za mu yi ta addu'a Allah Ubangiji ya kare mu daga dukkan wani sharri da yake tattare da ita kuma.
Amin ya Allah. Amma dai gaskiya ina ganin Umma, Halisa bana jin za ta sake aikata abin da bai dace ba. Tunda ta san cewa already yanzu kowa riga ya gane ta kuma za a sa mata ido. Ba ta sake aikata wani abu ba.
To, kin san dai rayuwa yadda take. Aka ce in kana zaune da ɓarawo, to in za ki yi ajiya riƙa bashi ajiyar. Ba dama ya taɓa maka. Abin da na yi wa Halisa kenan a gidan nan yanzu. Na ɗauki Hanifa na bata, na ce ta rinƙa kula da ita.
Me? Umma, ya za ki ɗau nama ki ba wa kura ajiya? Ai sai ta ƙarasa ta.
Hafsa, ita fa kaza da kika ga tana taka 'ya'yanta, ba don ta kashe su take yi ba. Tana sane.
A'a, ki sa ko Salim ne ya kawo miki plate ɗin a zuba tsiran nan kai ya huce.
Ana son ya riga ma ya san kawai da na shiga sai in yi warming in ci.
A'a, ke fa kika ce min yunwa kike ji.
Wallahi wasa nake maka, na ci abinci, kawai kai nake son gani.
Haba, haba, haba Hanifa. Ya zaki min haka? Abinci fa nake ci na tashi to saboda ke. Amma me yasa zaki min haka?
Sabida kawai ina son in ganka shine ka zaka min haka? To ai ni ma ba laifi na ba ne, abin ciki na ne ya janyo haka.
Maryam kina, oh, sorry.
Maryam.
Da Allah, I'm sorry, don't mind me. Wallahi tana cikin raina ne, kar ki manta cewa kamar yadda kike da haƙƙi a kaina, ita ma fa tana da haƙƙi a kaina. Bai kamata a ce ba ta samun kulawa ta. All these days ba ta samun kulawa ta.
Dama na san saboda matarka ne kake gaya min haka. To dan Allah dan Annabi idan ka tafi yau kar ka sake dawowa, ni kuma ba zan neme ka ba.
Wallahi wa inna ilaihi, ba haka nake nufi ba. Me isa kike so ki dinga canza min zance ne? Ke me yasa kike irin wannan abun?
Ga tsiyarka nan. Sannan wannan ɗin ma ka tattara ka kai mata, ba kula ba ku kulla kanku a ɗaki.
Hanifa. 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 Hanifa.
Assalamu alaikum. Ya ina wuni?
Umar.
Amun lafiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Da Allah ɗauki wannan ledar. Ta kai wa Hanifa. A apple ɗinta nan ka haɗa da shi.
Da alama an Hanifa ta ɓata maka rai ko?
No, ba komai. Ka gaida Umma da Allah.
Insha Allah.
To fa. Waye ya faɗa miki mace mai ciki tana ɓata ranta haka? Faɗa min, waye ya taɓa min ki?
Haidar ne duk ya bi wallahi duk ya ɓata min rai.
Ba Hanifa, me yasa? Haidar ɗin nan fa gurin ki ya zo.
Bai kamata a ce kin taso kin baro shi ba. Kina so Allah ya yi fushi da ke ne?
To amma anti, me laifina? Na ce mai ina so in ci nama, ya tambaye ni na ci abinci, na ce ban ci ba, wai yana cin abinci tare da matarsa na taso sa. Su da suke zaune every night tare?
Hanifa, in faɗa miki gaskiya, baki kyauta ba. Kuma a cikin wannan magana san baki da gaskiya. Bai kamata a ce mutumin da yake ta kai ba ka kai shi bango ka ƙure shi har ya kai cewa ya sare da kai. Me haka?
Anti, me yasa zai mun gorin lokaci? Shi kaɗai ne ke da mata?
Duk da yana tare da matar shi safe da rana, hakan bai hana shi baki lokaci ba. Kar ki manta, kullum da safe idan ya fito sai ya zo gidan nan wajen ki. Da rana sai ya zo ya duba lafiyarki. Da daddare idan ya tashi daga aiki sai ya zo gidan nan, sai ya kai wajen ƙarfe 11 dare a gidan nan, Hanifa. At times har sai Abba ya kori Haidar daga gidan nan.
Duk da hakan dai anti, ba za ki haɗa yanda a gidanta yake kwana ba.
Na fahimta kishi yana damun ki. Kuma kin san menene? Wannan ba ita bace hanyar da zaki bi wajen ƙwato zuciyar mijinki. Idan har kina so zuciyar mijinki ta dawo ta gurinki, to lallashi da lallama shine abin da ya kamace ki. Ba zai yiwu a ce maybe ya baro can cikin ɓacin rai ya zo ki faranta mishi ba, ki ma ki ƙara ɓata mishi. Maybe kuma ya baro can cikin farin ciki, instead ya zo ke ma ki ƙara mai farin ciki sai ki sa mai baƙin ciki. Me zai bashi damar tunawa da ke har ya ji ki a ran shi?
Wai, ni anti, yaushe kika fara goyon bayan Haidar ne? Yaushe kika fara ara san shi ne ma kwata-kwata?
Hanifa, dama fa can son zuciya ne da sharrin shaiɗan yasa nake ganin laifin Haidar har nake jin na tsane shi. Amma yanzu a matsayina na 'yar uwarki, babu abin da nake so sai farin cikinki. Kishinki kawai nake yi. Ina so ki kasance mai farin ciki a cikin gidan mijinki. Ki rayu tare da shi tun daga yau har ila yawmil qiyamati. Inda hali ma a ce babu kishiya.
Allah ya sa. Anti Halisa, baki taɓa burge ni ba irin yau. An jima idan zan je training, ina so ki raka ni, sannan zan baki labarin dalilin da yasa nake son Haidar sosai.
Zan yi hakan ne kaɗai idan kin amince yanzu zaki kira Haidar a gabana ki bashi haƙuri. Aha, amma fa kar ki faɗa mishi na dawo, kuma kar ki faɗa mishi ni ce na saki kira shi. Dan kin san har yanzu haushi na yake ji.
Insha Allah zan kira sa kuma ba zan faɗa masa ba.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Ya Allah, ina roƙonka farin ciki. Allah ka kwantar min da hankalina. Allah ka bar ni tare da mijina. Ka bar ni da shi har iya ƙarshen rayuwata. Allah na roƙe ka, idan har akwai wata mace a cikin ƙaddarar Al'amin, Allah ka sa mutuwa ta riske ni kafin wannan lokacin.
Married. Focused, untouchable until closeness crossed a line.
Minal? Ha? Dama ke ce?
Yanzu dan na zo gidanka Alhamin shine ya zama laifi?
Ba laifi ba ne, kawai dai gudun ban su a samu matsala ne.
Ok, abin da ji ana faɗi a gari kenan gaskiya ne akan tana da kishi.
Wace ce wannan?
Shegiya 'yar
Truth doesn't shout, it hides.
Alamin, kana ji?
Suspicion destroys fast. Ina da Kishi. From Halifa Investments Nigeria Limited, the makers of K Duniya and Uwar Gida.
Ke kin isa ki shigo min cikin gida ki fasikanci da mijina sannan ki fita da kafafuwanki? Ai wallahi in kin ga kin fita daga cikin gidan nan, to gawar ki aka fita.
Alamin, kana gani?
Wallahi sai na kashe ki, sai kin san.
So kake sai ta gama la'anta ni kanan za ka yi mata magana? Matar ka ce fa.
So nake su yi faɗa, kin gane, su kace kace ta samu hanyar da za ta raba Allah.
Wai Nabila, bai ke damu ki ne? Ko kina da matsala ne a kanki?
Ina da kishi, ina da kishi, ina da kishi.
Tana da mugun kishi.
Yadda ki ganin nan ina da kishin nan, haka ita ma tana da mugun.
Bai kamata a ce ka zauna akan abin da bai taka karya karya ba kana ɓata ranka akai.
Wannan ne bai taka karya karya ba? Wai kin ma fahimci me nake nufi?
Ni ko na fahimci me kake nufi. Kai ne dai da baka san Minal ba shi yasa kake zargin ta akan wannan abun, amma ni da na san wace ce ita ba zan taɓa zargin ta akan abin da bata aikata ba wallahi.
Ina da Kishi. Ina da Kishi. Executive producer and concept, Halifa Abubakar. Producer, Naziru Dan Hajiya.
Ba ki da hankali ne?
Haba Al'amin, ka san matarka bata da hankali, amma duk zaman da kai baka taɓa faɗa min ba, da me zai kawo ni gidanka?
Na san tana da mahaukacin kishi, amma ban san tana taɓa hankali ba sai yau.
Ai hauka ma yanzu ka fara ganin ta a gidan nan. Wallahi ko ni ko kai ko ita, dole sai an fitar da gawar ɗaya daga cikin mu a gidan nan. To sai me? Sai me Al'amin idan an kashe ni? Idan na kashe ta na kashe ka. Ni ma a kashe ni ko banza na kafa tarihi na hukunta 'yar iska da ta shigo min cikin gida.
Ina da Kishi. Ina da Kishi. Ina da Director Ahmad Bifa.
Jamila! Ba gida!
Lallai wannan ne.
Ina da Kishi. Showing every Tuesday 8 p.m. on our YouTube channel, Asa Movies.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu, kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500, kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya, har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Eh, biyu, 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 biyu.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa.
To.
Ka kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa ni da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa. Yaya? Wani abinci fa na ga kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa?
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama, zauna ka ci.
Kan mu asiri. Sani ci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kuke ba, ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin?
Bari na baku wannan sirrin. Adakawa Kori shine sirrina.
Domin samun Adakawa Curry a wajen su dealers ɗin, sai ku tuntuɓe su kamar haka: Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548. Sai kun zo.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Hanifa ce da Haidar suka yi faɗa yanzu yanzun nan.
Faɗa kuma?
Eh.
To yaushe ma ya zo gidan har a ce an yi faɗa? Ai ni na ɗauka daga gurin aiki ma ya wuce gida.
A'a Umma, waya kawai suka yi da shi ta ji muryar matar shi, wai shin ta ce mai za ta ci nama.
Kin ga Laila, faɗa min abin da ya faru tun daga farko kawai.
Assalamu alaikum.
Haidar, ga abinci nan na kawo maka. Na san ɗazu baka samu ka ci ba. Yanzu ka ci. Na san har yanzu fushi kake yi da ni, kana jin haushi na. Amma don Allah kai haƙuri.
Duk da Allah tashi ki fita ki bani guri. Ba na so ki zo ki ƙara fama min zuciya ki ɓata min rai.
Haidar, ka sani duk abin da kake yi, Allah yana kallon ka. Kuma wallahi zai tambaye ka yadda ka riƙe kiwon da ya baka amana. Wallahi Haidar, ina tsoro kaka tashi a cikin irin mazan da suke tashi da rabin shanyayyen jiki.
Ke, ni za ki zo ki gaya magana irin wannan? Ni kike so ki sawa kalma a baki? Tashi ki fita na ce. Fita na ce. Tashi ki fita ki bani waje.
Aliyu.
What? Ni kike cewa Aliyu? Kai tsaye haka?
Aliyu, na gaji da wulakancin da kake min a nan gidan. Ai ba akan matarka aka fara yin ciki ba. Idan ma da gaske ne na sa mata guba a cikin nama na yi kuskure, ai bai kamata a ce ka riƙe wannan a matsayin makamin da zaka dinga wulaƙanta ni a cikin gidan nan ba.
Ke? Kin yi fuka-fukan da zaki zo ki buɗe mun wuta, ki mun rashin kunya haka?
Idan baka sona ko kuma ka gaji da ni, ka sauwaƙe min sai in koma gidanmu, ba su gaji da ni ba. Sai in koma. Ni ma mutunci akwai jini a cikin jikina. Zan iya ɗaukan dukkan wani wulaƙanci da zaka min, amma fa ba zan taɓa ɗaukan wulaƙanci akan matarka ba. Idan ka san ba za ka iya zama da mata biyu ba, ka sauwaƙe min mana in tafi gidanmu. Dole ne?
Ni dai zan daina rayuwa a cikin ta duniya. Ban yi zaton zaki haka ba gare ni masoyiya. Na ɗauka na more, wahala ta ta kare. Ni mai sabon aure, aure ne na soyayya. Kullum kuka nake
Yanzu dai kin tabbatar da irin son da Haidar ke miki ko?
Ai Anta Halisa, ni ina ji kamar matarsa sun fara shirin ban kwana da Haidar.
Duk wata uwar gida da kika gani Hanifa, in dai har ta yi nasara ta yi ƙarko a gidan mijinta, wallahi wallahi ba izza gadara ko saurin fushi ba ne ya cece ta. Tsabaragen iya kisa ne da kwantar da kai yasa ta ci galabar zama a gidan mijinta.
Ai kuwa Anta Halisa, kamar kina duba duk wani tsanan da kika ga Haidar yayi wa matarsa, kissa ta ce.
Lallai haka nake so in ji kuwa. Kin san menene ya tashi mu je falo ki dan tattaka kafafuwanki saboda kin daɗe a zaune. Kawo wayar in riƙe miki. To tashi. Oh. Sorry, sannu.
Dan na bi na gaji wallahi.
Sorry.
Gaskiya wannan maganar taki Hafsa ta sa Na ji zuciyata ta fara yadda da tuban da Halisa ta yi.
Umma, Umma, kin san fa na faɗa miki. In baki manta ba tun a baya, na faɗa miki Halisa fa tana matuƙar son Hanifa. Sharrin sheɗan ne kawai.
Taɓi. Duk da haka Umma, zan ci gaba da sa miki ido a kansu.
Haba Lela. Haba Lela, wannan abin da kike yi ki ma kin san cewa ba shi da kyau a musulunci. A kan me za ki je ki dinga wa Halisa laɓe? A'a, Lela.
Kin ga Hafsa, ki batta ta ci gaba da sa mata ido. Saboda ke da kanki kin san cewa fa Halisa ta so ta ruguza mun farin ciki na. Allah ne kaɗai ya kiyaye. Saboda haka tunda mun san wace ce ita, to dole ne mu ci maganin zama da ita.
To shikenan, Ubangiji Allah ya shirye ta.
Amin.
Daga wurin malami fa kika ce min, Samira.
Wallahi da idanuwa na na ganta. Kuma ke ma kin san ba zuwan kanta ba ne. Za a je a kai Kabir ne.
Ai Mansura ta yi kuskure da ta bari na san cikinta. Ina jiranta ta kawo maganin, zan ga ƙarfin aikinsa.
Kin san dai Mansura muguwa ce. Za ta iya fahimta ta mallake mijinta ta kawo a mallake Kabir.
Samira, ke kike jin tsoron Mansura, ni wallahi bana jin tsoronta. Bari ki ji in gaya miki, shi ma fa Kabirin kanshi ya san halin Mansuran, ya kuma san wace ce ya auro. Dole ya nemi kariya shi ma.
Ni kuma sai na wani tunani. Me zai hana mu je mu siya malaman da suke mata aikin su dawo su daina mata aikin gaskiya? Kin ga ko ta kawo fa ba zai ci ba.
Samira, tuba ɗaya ce. Me ya amfanin wannan duk shirkan da muke yi? Kuma bari ki ji in gaya miki, duk abin da malami zai bamu sai fa da yardar Allah ya maganin zai yi. To kin ga gara kawai mu koma ga Allah mu yi addu'a mu ga abin da Allah zai yi.
Wallahi sai nake jin tsoron ta raba ki da Kabir.
Kada ki damu Mansura. Ko mun je mun siye malamin nan, wallahi komawa za ta yi ta nemo wani gagarumin ɗan tsubbin ta zo ta gagare mu. Kawai gwara mu koma wa Allah.
Allah na tuba. Da ganin da nake yi Mansura, ni ma fa kin ga daga gurin malamin fa nake.
Haba Samira, ke fa da kanki kika ce min kin tuba, yanzu komawa ruwa kika yi?
Wallahi jiya ne na tambayi oga ya bani wasu zafafan kuɗi. Ya tsaya ya ce min ba zai bayar ba. Shi yasa fa na je a can ne ma na gano miki ita.
Samira, idan kika sake kika biye wa zuciyarki, wallahi shaiɗan ba zai taɓa bari ki yi taubatun nasuha ba. Ki gode wa Allah, mijinki yana son ki, to me kuma kike nema a gurin shi? Kawai ki bi wannan ɗan kissa da kisisi nan, wallahi shikenan ya ishe ki zauna lafiya da mijinki. Kamar na ji motsin Kabir fa ya dawo. Bari in je in gan shi.
To shikenan.
Sweetheart.
Kina ji Nafisa? Kamar yadda na sha nanata miki a baya, ba na son ƙawaye su riga zuwa gidan nan, ba fa canza ne ba. To bari in faɗa miki, wannan ya zama shine kashedi na ƙarshe. Last warning. Kada ki sake kawo min ƙawarki cikin gidan nan.
A'a, Samira, ya kuma kika fito?
Tafiya zan yi, Nafisa.
Yau dai mun ga ƙarshen ladabi, in mun yi magana a ce an fi mu tarbiyya.
Najiba, kada ki sake ki ce za ki zaga mun mata a gabana.
Kaga, ka daina min laɓa-laɓa, ka dinga nuna matarka ta fi ni. Saboda ka bakanta min rai, idan ka je wurinta sai ka nuna ka fi sona.
Najiba, ashe dai kin fara laɓe a gidan nan.
Ai duk macen da take da irin ka kai dai, ai dole ta koyi laɓe. Dole. Wallahi ka ji kunya tunda ka zama munafikin mata, ka tsaya a mata sai dai ka haɗe nan ka haɗe nan. Wallahi ka ji kunya. Wallahi.
To ai shi kenan. Ni ne munafikin mata? Ni?
Gaskiya Nafisa baki kyauta ba. Me yasa ki wulaƙanta sa a gaban matarsa? Kuma bayan na san cewa wannan ba halinki ba ne.
Ya wulaƙanta ni dai a gaban matarsa. Ke biki ga abin da ya yi min ba ne?
Kuma ke kin san duk duniya abin da ba zan ɗauka ba ne ba.
In dai haka ne kuwa, gaskiya Kabir ya ɗauko wani banzan tsari wanda da hannunsa zai rusa gidansa.
To ai kuwa dai ba zan ɗauka ba.
Gaskiya dai kam, ki nuna masa ɓacin rai sosai ta yadda zai shiga hankalinsa.
Babu ɓacin rai. A cikin sanyi zai gane kuskurensa. Biki ga yadda na yi fushi na fita na bar gurin ba? Ai shi ma ya ji a jikinsa.
Daɗina da ke Nafisa akwai kisar zama da miji.
To ai dama kisar na riƙe. Daga baya Mansura ta zo ta canza min ra'ayina. Na dawo ina fushi, kuma na ga fushin babu riba. Amma na san me zan yi.
Allah Umma, kamar akwai abin da yake damun Anti Illo.
Kin ganki Aisha, saboda haka fa ni fa nake hana ki zuwa gidan Aliyu. Saboda na san ba za ki gani bakin ki shiru ba.
Allah Umma, da gaske take yi. Duk dauriya irin ta Anti Maryam, kasa ɓoye damuwarta a fuskarta ta yi.
To, zan iya yadda da haka saboda Fadila na santa ba ta min ƙarya.
Kin ga Umma, jiya dai tun safe muka je gidan ko? To wallahi har dare yaya bai dawo gidan ba. Sai da za mu tafi, kuma ko da ya dawo ko fara'a bai yi mata ba.
Kuma ya ce mu jira ya yi wanka, idan ya fito zai kai mu gida. A hanya Anti Hanifa ta kirawo shi, ya ce mata idan ya kai mu gida zai je.
Gaskiya biri ya kama da mutum. Ai tun da Hanifa ta tafi gidansu kwata-kwata sai na ga shi kansa baya kula kowa, baya shiga harkar kowa. To kun ga ku ƙyale shi. Ai mun yi waya ɗazu da shi. Ya ce min idan ya taso daga wurin aiki zai biyo ta nan. Ko menene ni zan ji.
Gaskiya dai Umma, gwara kina mai faɗa, saboda gaba ɗaya 'yan uwan Hanifa sun mallake yaya. Abin haushin ma wahalar da yake musu.
To wai kai daga ina kake?
Ah, anti, wannan wace irin tambaya ce? Ni ƙaramin yaro ne da za a dinga yin tsari ga yadda zan yi abu?
Wai Haidar ni kake gaya wa haka? Lallai Maryam ta yi gaskiya. Hanifa ta gama da kai.
Au, dama tun da kuka yi magana da wannan yarinyar na san sai ta kisa miki munafunci wallahi. Ni fa magana ta gaskiya, magana ta Allah kenan, zan iya rabuwa da Maryam akan Hanifa.
Anya kana da hankali kuwa Aliyu, har ka manta da amanan da aka baka? Saboda Hanifa ta ɗauke ciki shine kake so ka butulce mata?
Ai ba a ruwa ta sha cikin ba. Magana ta gaskiya Allah ne ai ya bata. Eh, kuma bakin ciki take ita bata samu ba. Anti, magana ta lillahi wa rasuli, a banni in ji da gidana, kada ku ja min raini a gun yaran nan. A banni kawai in yi tsari yadda ya kamata. Wannan ita ce magana ta gaskiya ba ta raini.
Aliyu ne ya gaya miki haka?
Umma, insha Allahu na fita daga harkan Haidar. Wai Haidar ni zai duba tsabaragin ido na ya ce in fita daga harkan gidansa?
Eh, gaskiya kam biri ya kama da mutum.
Saboda ni uwarsa ce sa bai gaya ba, amma na gani a fuskar sa ai.
Umma, wallahi sai mun ɗau mataki akan Haidar. Saboda iyayen Hanifa so suke su da Haidar ya zama bawa.
Wa me yasa kuke so ku zama ƙananan mutane ne? Eh?
Haba Alhaji.
So nawa zan gaya miki cire hannunki daga lamarin gidan Aliyu? Hmm? Yara ba su zo sun faɗi ga abin da yake faruwa ba. Amma ku kun tada hankalinku, kun tashi zaune tsaye, lalle lalle sai kun ga laifinsa a cikin gidan nan.
To yanzu saboda Allah, ai al'amarin Aliyu ne yanzu ya fara zama, ya fara ta'azzara wallahi. Kuma aka zuba masa ido sai ya shiga hakkin 'yar mutane.
Ita hakkin ta sani? Na ce miki ita hakkin ta sani? Ina so ta yi ta zubar da jininsa. Ita ba ku ga laifinta ba, sai shi da ke ƙoƙarin kare gidansa ko?
Alhaji, kakka ce.
Ba na son ji komai daga bakinki. Kan na sake jin magana ta taso daga bakinki in dai akan gidan Aliyu ne. Kin ji abin da na gaya miki.
To shi kenan. Ha, dan Allah ka ji min Alhaji. Kana ganin kashi da rana sai ka taka?
Ya Allah, ina roƙonka farin ciki. Allah ka kwantar min da hankalina. Allah ka bar ni tare da mijina. Ka bar ni da shi har iya ƙarshen rayuwata. Allah na roƙe ka, idan har akwai wata mace a cikin ƙaddarar Al'amin, Allah ka sa mutuwa ta riske ni kafin wannan lokacin.
Married. Focused, untouchable until closeness crossed a line.
Minal? Ha? Dama ke ce?
Yanzu dan na zo gidanka Alhamin shine ya zama laifi?
Ba laifi ba ne, kawai dai gudun ban su a samu matsala ne.
Ok, abin da ji ana faɗi a gari kenan gaskiya ne akan tana da kishi.
Wace ce wannan? Shegiya 'yar
Truth doesn't shout, it hides.
Alamin, kana ji?
Suspicion destroys fast. Ina da Kishi. From Halifa Investments Nigeria Limited, the makers of K Dunia and Uwargida.
Ke kin isa ki shigo min cikin gida ki fasikanci da mijina sannan ki fita da kafafuwanki? Ai wallahi in kin ga kin fita daga cikin gidan nan to gawar ki aka fita.
Alamin, kana gani?
Wallahi sai na kashe ki, sai kin san
So kake sai ta gama la'anta ni kanan za ka yi mata magana, matar ka ce
fa. So nake su yi fada, kin gane, su kace kace ta samu hanyar da za ta raba Allah.
Wai Nabila, bai ke damu ki ne? Ko kina da matsala ne akan ki?
Ina da Kishi, ina da Kishi, ina da Kishi.
Tana da mugun kishi. Yadda ki gani nan ina da kishin nan, haka ita ma tana da mugun.
Bai kamata a ce ka zauna akan abin da bai taka karya karya ba kana ɓata ranka akai.
Wannan ne bai taka karya karya ba? Wai kin ma fahimci me nake nufi?
Ni ko na fahimci me kake nufi. Kai ne dai da baka san Minal ba shi kake zargin ta akan wannan abun, amma ni da na san wace ce ita ba zan taɓa zargin ta akan abin da bata aikata ba wallahi.
Ina da Kishi, ina da Kishi. Executive producer and concept Halifa Abubakar. Producer Naziru Dan Hajiya.
Ba ki da hankali ne?
Haba Al'amin, ka san ba ta kamata da hankali, amma duk zaman da kai baka taɓa faɗa min ba, da me zai kawo ni gidanka?
Na san tana da mahaukacin kishi, amma ban san tana taɓa hankali ba sai yau.
Ai hauka ma yanzu ka fara ganin ta a gidan nan. Wallahi ko ni ko kai ko ita dole sai an fitar da gawar ɗaya daga cikin mu a gidan nan. To sai ne Alami, idan an kashe ni, idan na kashe ta na kashe ka, ni ma a kashe ni ko banza na kafa tarihi na hukunta yar iska da ta shigo min cikin gida.
Ina da Kishi, ina da Kishi, ina da Director Ahmad Bifa.
Nabila! Ba gida!
Lallai wannan ne.
Ina da Kishi. Showing every Tuesday 8 p.m. on our YouTube channel, Asa Movies.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya, na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yanda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Tambaye ki nake, me kika gaya wa anti?
Ai daga gurinta kake, me yasa baka tambaye ta ba? Sai ni jirinka?
Ashe dama baki da mutunci, baki da kunya, ni kike gaya wa magana haka?
Kaga, wallahi daga rana ita yau na gaji da cin mutuncin da kake ma a gidan nan. Duk abin da aka min a gidan nan sai na rama. Tun lokacin cikin matarka yana ƙarami kake wulaƙanta ni a gidan nan har cikin ta ya kai ga haihuwa. Ba zan ƙara ɗaukar.
You are very stupid. Ni kike gaya maganar banza haka? Ki je na sake ki saki ɗaya. Ke ban da kaddara ma me zai haɗa ni da ke? Wawiya wadda bata san abin da take ba. Aka cusa min ke ma.
Hey, look. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ni? Najiba. Wai yaushe za ki koyi wa mijinki sannu da zuwa ne?
Au, ka manta ka ce ban iya komai ba, ai matarka ta fi ni iya komai.
To ƙarya akai miki? Me kika iya a gidan nan banda bacci da kallo? Ke ba Najiba, da ban san inda na ɗauko ki ba, da ruwan sha ɗin nan sai kin ce a tauna miki kafin ki sha.
Kai Kabir, ka iya bakinka. Ka tuna ni ba baiwar ka bace, ba irin matan da za ka zo ka ajiye a gida ka turke su kamar akuyoyi kana wani. Mare ni! Mare ni Kabir! Billahi lazi la ilaha illa huwa, kana marina kafin hannun ka ya sauka wallahi sai na rama ko in maka raunin da wallahi sai na illata ka. Saboda ni ba irin shashashin matan nan ba ne da maza suke wulakantawa su ƙyale su.
Najiba, kada ki tunzura ni na je ne ji miki rauni a gidan nan.
Ka ji min rauni?
Ƙwarai da gaske.
Ka ji min rauni Kabir, koko in ji maka rauni. Kamare ni. Kamare ni in nuna maka kala na a cikin gidan nan yau. Duke ni. Au, ba za ka iya ba? Ashe ba za ka iya ba ka fara. Mu zuba ni da kai.
Ba zan biye miki ba. Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Sweetheart, ka yi haƙuri da abin da ya faru.
Sai yau kika san ki ba da haƙuri?
Ka yi min abin da ban ji daɗin shi ba, faɗa a gaban kishiya? Shi yasa na bari sai da na huce kai ma ka huce. Sannan nake so in baka haƙuri. Ka sani babu macen da za ta so namiji ya wulaƙanta ta a gaban kishiya ko 'yar aiki, ballantana kuma a gaban kishiya. Duk faɗan da za ka yi min a ɗaki ba zan maida maka ba, amma ka yi haƙuri.
Kin san me Nafisa? Ke ta daban ce. Duk yadda za ki ɓata wa mutum rai, kin san hanyoyin da kike bi ganin kin rarrashi mutum har ya ji ya yafe miki. Ba kamar
Kaga. Ni ban damu da sanin me yake haɗa ka da matarka ba. Kawai ni dai abin da nake so in faɗa maka, ka yi ƙoƙari ka dawo Kabir ɗinka na da. Ka daina ƙoƙarin cusawa kanka waɗansu halaye daban waɗanda ba naka ba. Ƙarya tana cinye imanin bawa, haka tana zubar masa da kima da kuma mutunci. Ka sani mu matanka ne. Ka daina gwara kanmu. Sannan kuma ka dawo ɗabi'arka na da. Don Allah Kabir.
Nafisa.
Don Allah Kabir. Ka daure ka dawo Kabir ɗinka na da. Ita fa mace ba ta buƙatar sai an mata ƙarya kafin a saita ta.
Hello? Wallahi sister, na gaji da wulaƙancin Kabir. Ba wani sabon abu ba ne ba, duk abin da na yi sai ya nuna matar shi ta fi ni. Faɗa maka ya tafi ɗakin matarsa, faɗa min yake ai ba ni kaɗai ba ce matarsa. Okay, to.
Kin manta ba ke kaɗai bace ba?
Anti, burina ya cika, Haidar ya saki wannan shegiyar matar tasa.
Wow, Hanifa. Ah. Kin ga yanzu kin samu damar zama da Haidar har iya ƙarshen rayuwarki.
An taɓa jin gaya masu umma.
Ke menene? Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke menene? Hanifa. Menene Hanifa? Laila, Umma.
Umma kuma. To lafiya? Salamu alaikum Umma. Ok, kuna asibiti? To ga nan zuwa yanzu. Yanzu zan zo Umma. Ga nan.
A Aliyu, abin da ya sa na ce ma kaɗan nutsu saboda Hanifa ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Gaskiya sai mun mata CS.
To likita, me ake jira? Ai ya kamata a yi mata da wuri. Ko dan a ceci rayuwarta da ta jaririn. Dan Allah ai.
Dama kai muke jira ka zo ka sa mana hannu, in ya so sai a yi mata aikin.
Ai na zan sa hannu likita, dan Allah. Dan Allah, dan girman Yi ƙoƙari a cece ta.
Calm down, calm down, Aliyu. Ba matsala insha Allah. Sa hannu, ba matsala, ba matsala. Aliyu, ka samu nutsuwa. Yanzu kawai addu'ar ku kawai take buƙata. Mu za mu iya ƙoƙarin mu, raguwan kuma sai dai mu barwa Allah.
Wallahi muna yi.
Eh. Okay.
Allah likita.
Ba matsala, ba matsala, calm down, ba matsala.
Hanifa kuma da aka shiga da ita CS, ta yaya aka yi ta turo min da message?
Yanzu dai kin tabbatar da irin son da Haidar ke miki ko?
Ai Adda Halisa, ni ina ji kamar matarsa sun fara shirin ban kwana da Haidar.
Duk wata uwar gida da kika gani Hanifa, in dai har ta yi nasara ta yi ƙarko a gidan mijinta, wallahi wallahi ba izza gadara ko sauran fushi ba ne ya cece ta. Tsabaragen iya kisa ne da kwantar da kai yasa ta ci galabar zama a gidan mijinta.
Ai kuwa Anti Halisa, kamar kina duba duk wani tsanan da kika ga Haidar yayi wa matarsa, kissa ta ce.
Lallai haka nake so in ji kuwa. Kin san menene ya tashi mu je falo ki dan tattaka kafafuwan ki saboda kin daɗe a zaune. Kawo wayar in riƙe miki. To tashi. Oh, sorry, sani.
Anti na Haidar.
Hanifa. Au, yanzu duk wannan zaman da muke na banza ne, kina fara farka ki buɗe idon ki ce wai ina Aliyu?
To Umma, da gaskiyar ta mana. Ita kanta ta san cewa da Haidar yana nan sai ya fi kowa farin cikin samun ɗan nan.
To kuma in banda abin ki Hafsa, dan an yi renon ciki da shi menene? Ai nauyin da yake kan shi ne ya sauke. Abin da renon cikin ma ba a gidan shi kaɗai aka gama ba.
Kin gama ɗan halak ya ki an bar ni na san da yana asibitin da yanzu yana nan wallahi.
Kai, Aliyu! Aliyu! Ke kin ga yaro.
Me haka kuma?
Shi ne ai, ni wannan kuma ya kawo.
Duba dai mu gani.
List ne kawai na kayayyakin suna da za a. A'a. Me haka?
Me a ciki ne?
Kai! Ina? Haba! Umma!
Karanta mana Hafsa mu ji.
Ni. Kai! Ha!
Dan Allah Hafsa ki karanta ko ma ji menene a cikin wannan takarda.
To, Umma, to. Ni Aliyu Sambo na saki.
Umma, a takardar sakin Maryam ne ya kawo.
Sa mana Hafsa.
Umma. Ni Aliyu Sambo na saki matata Hanifa Sani. Saki ɗaya.
Eh? Hanifa, koma ki kwanta. Hafsa, Hafsa zai kashe min ya, ni fa zai buɗe fa. Ke ki sauri kira dakta. Hafsa, Hanifa, Hanifa, Hafsa, Hafsa, Hafsa zai kashe min ya. Ki sauri kira min dakta mana. Inna lillahi, Hanifa.
Ya Allah, ina roƙonka farin ciki. Allah ka kwantar min da hankalina. Allah ka bar ni tare da mijina. Ka bar ni da shi har iya ƙarshen rayuwata. Allah na roƙe ka, idan har akwai wata mace a cikin ƙaddarar Al'amin, Allah ka sa mutuwa ta riske ni kafin wannan lokacin.
Married. Focused, untouchable, until closeness crossed a line.
Minal? Ha? Dama ke ce?
Yanzu dan na zo gidanka Alhamin shine ya zama laifi?
Ba laifi ba ne, kawai dai gudun ban su a samu matsala ne.
Ok, abin da ji ana faɗi a gari kenan gaskiya ne akan tana da kishi.
Wace ce wannan? Shegiya 'yar
Truth doesn't shout, it hides.
Alamin, kana ji?
Suspicion destroys fast. Ina da Kishi. From Halifa Investments Nigeria Limited, the makers of K Duniya and Uwar Gida.
Ke kin isa ki shigo min cikin gida ki fasikanci da mijina sannan ki fita da kafafuwanki? Ai wallahi in kin ga kin fita daga cikin gidan nan to gawar ki aka fita.
Alamin, kana gani?
Wallahi sai na kashe ki, sai kin san
So kake sai ta gama la'anta ni kanan za ka yi mata magana, matar ka ce
fa. So nake su yi faɗa, kin gane, su kace kace ta samu hanyar da za ta raba Allah.
Wai Nabila, bai ke damu ki ne? Ko kina da matsala ne a kanki?
Ina da Kishi, Ina da Kishi, Ina da Kishi.
Tana da mugun kishi. Yadda ki gani nan ina da kishin nan, haka ita ma tana da mugun.
Bai kamata a ce ka zauna akan abin da bai taka karya karya ba kana ɓata ranka akai.
Wannan ne bai taka karya karya ba? Wai kin ma fahimci me nake nufi?
Ni ko na fahimci me kake nufi. Kai ne dai da baka san Minal ba shi yasa kake zargin ta akan wannan abun, amma ni da na san wace ce ita ba zan taɓa zargin ta akan abin da bata aikata ba wallahi.
Ina da Kishi, Ina da Kishi. Executive producer and concept, Halifa Abubakar. Producer, Naziru Dan Hajiya.
Ba ki da hankali ne?
Haba Al'amin, ka san ba ta kamata da hankali, amma duk zaman da kai baka taɓa faɗa min ba, da me zai kawo ni gidanka?
Na san tana da mahaukacin kishi, amma ban san tana taɓa hankali ba sai yau.
Ai hauka ma yanzu ka fara ganin ta a gidan nan. Wallahi ko ni ko kai ko ita, dole sai an fitar da gawar ɗaya daga cikin mu a gidan nan. To sai me? Sai me Al'amin idan an kashe ni? Idan na kashe ta na kashe ka. Ni ma a kashe ni ko banza na kafa tarihi na hukunta 'yar iska da ta shigo min cikin gida.
Ina da Kishi, Ina da Kishi, Ina da Director Ahmad Bifa.
Nabila! Ba gida!
Lallai wannan ne.
Ina da Kishi.
Showing every Tuesday 8 p.m. on our YouTube channel, Asa Movies.
Menene damuwa? Me ke faruwa? Menene matsala? Ke ce ko ba ke bace ba? Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce uwar gida. Uwar gida ce mai gida, uwar gida ce kan gida, uwar gida ce matar gida, uwar gida ce farin cikin sake kaɗai ce uwar gida. Ban ganin bakin ki a rayuwa ta in baki bani. Bani so na ganki a damuwa, kar na ki yau launi. Uwar gida tawa, uwar gida, uwar gida gona, uwar gida, ke ce mai ɗakina, uwar gida, kuma ke ce sirrina, uwar gida, farin ciki na burina, uwar gida. Eh, me ke faruwa ne? Menene damuwa? Abin da ke zuciya ta kike fito ki gaya min. Me ke damun ki a bar ƙauna, kar da ki ɓoye min.